Malam ya ce fa ayyu aqlin liman athara lazzata sa'atin aw yawmin aw daharin. Ina hankali ga wanda ya fifita jin daɗin awa ɗaya ko rana ɗaya ko shekara ɗaya, summa tanqadi ka annaha hulumun lam yakun, sannan abun ya zo ya wuce kamar mafarki, kamar mafarki. Wani ya ci 20,000 ɗin wani, 50,000 ɗin wani, 100,000 wani, 5,000 ɗin wani, kuma ya kashe sun ƙare. Yanzu abin da ya saura kawai ya biya ranar lahira, ya biya ranar lahira. Abin da ya saura ya biya ranar lahira. Ya kare, ya kare. In zina ne, in mutum ya yi, ya wuce, ya wuce, shikenan. Saura hisabi, saura hisabi. In kisa ne, lokacin da aka yi kisan, an yi kisan, shikenan. Wanda ya mutu ya mutu. Saura magana ta tashi. Za ta tashi ko ba za ta tashi ba? Za ta tashi, za ta tashi, za ta tashi. A musulunci ko tsintuwa kai amfani da tsintuwan ba bisa ka'idan shari'a ba, wallahi sai ka biya ranar alkiyama. Balle kuma ka shirya dabara musamman ka cuci wani, wannan kai ma ka san za ta tashi, za ta tashi, za ta tashi, za ta tashi. Shine za ka ji talba wai mutum ɗaya na karɓan albashin mutum biyar, mutum ɗaya na karɓan albashin mutum 10. Wani 'ya'yansa ma ba su kai su yi aiki ba, duk an sa sunansu a payroll, ana biyan su albashi. Wani yana karɓan albashin baya ma zuwa wajen aikin, kai sai ka ɗauka bai yadda akwai tashin alkiyama ba.
Yana amfani da damarsa.
Haka ne. Wani fana karɓan albashi na ci, kwata-kwata gun aikin ma baya zuwa, kwata-kwata baya zuwa. Wani kuma wani ne ya mutu, ba a sanar ya mutum ba, ana ci gaba da karɓan kuɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kai tunanin me zai maka? Kuma abin mamaki, hadisi ne ingantacce, a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'umma na daga 60 ne zuwa 70. Inda za a tsare masallacin nan, a ɗauki rekod ɗinmu duka, a nemi littafi a aji, kaso 1 cikin 5 da ƙyar su haura shekara 70. Duk sauran da su mutu ne tsakanin 60 zuwa 70. Sai ka ga mutum shekaransa 50 ya doshi 60, ana wannan badakalan da shi. Me za ka yi? Me za ka ci? Tun daga tashinka baka shiga gidan da za ka shiga ba sai daga kai shekara 60 ko 50, wani gida za ka shiga ka ji daɗi? Ɗan shekara 60 ko ya gina gida bai wuce ya gyangyaɗi a ciki ba, zai wuce. Wadda ya shekara 60, dukkan gidan da ya gina bai wuce gyangyaɗi zai yi a cikin gidan ba, wucewa zai yi. Masu gidan suna nan, shi kuma hisabi na kan shi. Haka ne.
Sai dai irin ku da Allah ta kaita.
To haka ne. Saboda haka duk lokacin da man sagir, idan mutum ya ɗauki laifi, in da ka auna laifi, ka dinga auna shi da hukuncinsa. Very good. Ka dinga auna shi da hukuncinsa. Kar ka dinga kallon zallan abun da za ka yi. Kar ka dinga kallon zallan abin da za ka yi. Sai aka ce mutumin da yake da mata biyu, idan bai yi adalci ba, zai tashi da shanyayyen gefe a ranar alkiyama. To yanzu a je wacce kake son, gata nan, gata nan, gata nan, amma ka kalli yanzu wacce ta kai ka tashi da shanyayyen gefe ranar alkiyama. Wato kar ka kalli son da kake yi, ka kalli bala'in da za ta saka. Wannan shi zai sa ka gane matsayinta bai kai ka shiga wuta akan ta ba. Ta kasa 100,000 ya kasa ka shiga wuta in kana da hankali. 50,000 ya kasa ka shiga wuta in kana da hankali.